Ta ce, ba komai fa. So nake ka tashi ka karya. Na ji, amma yanzu fita zan yi. Ki je ki sa kaya. Sannan kar ki ƙara zuwa min ɗaki ki wanka. In za ki wankan ki, ki gaya min in kai miki ruwa. To shikenan, na ji, zan tafi. Amma in ka fito sai na taɓa gemun ka dan ban manta ba. Ta kashe masa ido. Ta juya ta fice tana girgiza gashin kanta yana fidda ruwan da ke jikinsa. Yayin da Amar ya bi bayanta da kallo zuwa kan santala-santalan ƙafafuwanta. Tun daga kan gaban goshinta har ƙafafuwanta ɗigar da ruwan wanka suke yi. Amar ya dafe kai ya ce, kai, wannan ƴan mitsitsiyar yarinya sai rigimar tsiya, wai gemu na za ta taɓa. Wani lokacin kamar mai hankali, amma shirmanta ya yi yawa. Dama na san ni kam na auri ƙuruciya da rawar kai ne kawai. Ni da ko ɗaukar ƙananan yara bana yi, amma wai gemu na za ta taɓa. Amar ya sauko daga kan gado ya shiga a gurguje ya wanka ya fito falo. Kamar koyaushe falon ta tsatsaf, ta yi turaren wuta. Ta ajiye kayan breakfast a falon, sai dai ita bata falon. Zama ya haɗa ya fara karyawa. Har ya kammala bata fito ba, abin ya bashi mamaki. Yana dab da fita ne sannan ta fito cikin doguwar rigarta ta atamfa. Ta tsikara ɗaurin ɗan kwali a gaban goshinta. Masha Allah. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, duk da bata saka jan baki ba yau. Fuskar ta ba kwalliya amma ta yi kyau. Kamar Amar ya yi magana amma ya fasa. Hubbi, har ka yi breakfast kai kaɗai? Shiryawa fa nake yi, amma har ka yi shirin fita. Ina makara, yau zan tafi. Amma ni fa yau kai zaka bani abinci, amma zaka tafi gashi ko ganin ka ban gama yi ba. Ta magana cikin sigar shagwaɓa da rarrashi. Ta ƙaraso gabansa ta riƙo hannayensa ta ce, please my Ammar, ka tsaya in yi breakfast sai ka tafi. Allah ban ganka ba sosai yau. Ke wai duk wani salon damun mutum kin sani? Ni tafiya zan yi, ba ki ga na makara ba. Tura baki ta ɗan haɗe rai, dan Allah ya Ammar, ka zauna in yi breakfast sai ka tafi. In ka tafi Allah ba zan ci ba. Ammar ya ce, kar ki ci ɗin, cikin ki ne ai ba nawa ba. Ya ƙwace hannunsa zai tafi, ta riƙe shi gam. Idan ta har ya fara kawo ruwa za ta yi kuka. Amma da ya girgiza kai ya ce, shikenan, ni kar ki min kuka, je ki zuba, in kuma baki yi sauri ba zan yi tafiya ta ne. Murmushi ta yi ta ce, zan ma yi saurin. Haka Amar ya dawo ya zauna, ta haɗa breakfast tana yi, rigar ta tif a jikinta kamar a jikinta tela ya ɗinka. Haka Amar ya zauna, jaririyarsa ta gama cin abincinta. Sai da ya miƙe zai fita ta cire ɗan kwalin kanta ta je gabansa ta ce, yaya Amar, ka duba min idan gashi na ya fita. Dama gashin nan ya daɗe yana tsolewa Amar ido. A jiya zuciya ya ce, ke na gaji, ki bari idan na dawo zan duba miki. Ya waje da sauri yayin da Mufida ta bi shi ta masa addu'ar da ta saba yi masa. A ƙasan zuciyarsa yana jin dama ya taɓa gashin nan dan har ya bushe ta shafe shi da mai. Fa'iza kan bayan sun tafi jiya suna tafi suna zagin Mufida, suna tsine mata. Da daddare suna tatan ita da Nasirin. Nasirin ta ce, ke yanzu na samu mana wata mafita. Cikin zaƙuwa Fa'iza ta ce, wace mafita ce haka? Kin san Anti Jidda ma ba san auren nan take ba. Haba dai, wallahi da gaske nake. Yanzu abin da za mu yi shine mu je gidanta mu zuga ta, mu ce yarinyar ta yi mana wulaƙanci, mu dai ɓata ta sosai a gurinta. Tunda kin ga ba za mu tunkari ummarsa mu gaya mata ba, musamman inda wannan banza Halima. Haka za a yi Nasirin, Allah ya kai mu gobe gidan Jidda za mu je. Haka kuwa aka yi, washe gari haka suka wanke kafa zuwa gidan Jidda. Ta yi murnar ganin su suka baje ana ta hira. Fa'iza ta ce, anti, jiya fa muka je gidan yaya Ammar. Wallahi anti Ammar ya ba da maza. Ke kin ga matarsa kuwa? Jidda ta ce, na ganta mana, ya zan masa tun da shi ya zaɓo ta. Nasirin ta ce, haba anti Jidda, me wannan ƴar yarinya za ta mora ma Ammar banda abin namiji dai? Jidda ta ce, ba shi ya ce yana so ba, ita ce ta gan shi ta ce ta nace masa, sai ka ce mai ya sai da ya aure ta. Da akwai wata bazawara nan kusa da ni ita yake so, amma ya koma ya auri wannan yarinyar. Kallon juna Nasirin da Fa'iza suka yi suka maze. Nasirin ta ce, ai baki ga abba anti, kin ga wulakancin da ta yi mana? Mun fi minti 15 a ƙofar gida muna bugu ta ki buɗewa. Ke kin ga kallon banzan da take mana? Ko ta ga dangin miji. Fa'iza ta ce, ba wannan ba anti Jidda, da ta ba mu abinci ba ki ga kaji a ciki ba, manya-manyan yanka. Na ce Allah sarki su Abba su ba su ci ba, amma daga aure ya sai wa matarsa kaji fal, wanda na kicin wanda ba a soya ba. Anti Jidda ta jinjina kai ta ce, Allah sarki, sai an yi magana ya ce shi ba shi da sana'arsa ba wata babbar sana'a ba ce, amma har ya iya sayo matarsa kaji, iyayensa ko oho. Wallahi zai gamu da ni, ai zan je gidan. Nasirin ta ce, ai gara dai ki je wallahi anti Jidda, dan in ba ɗau mataki a kai ba ana mata kallon ƙaramar yarinya, kai da su abban ma sai ya daina zuwa balle ya ba su wani abu. Abinka da mata wanda mu ne maƙiyan junanmu. Haka suka dinga zuga Jidda suna gaya mata abin da aka yi da wanda ba a yi ba, sai da suka tabbatar sun kunna ta ta hau sosai sannan suka bar gidan. Yau Ammar da yamma ya dawo, bai kai dare ba kamar yadda ya saba. Yana komawa ya ga Mufida da wasu shigar duk da bai gaya mata zai dawo ba. Kayan ne Pakistan a jikinta, kanta ba ɗan kwali.
Mufida ta yi matuƙar murnar dawowarsa, sai dai kamar kullum yau ma a gajiye yake. Ta jera masa sannu ba adadi kafin ta je ta kawo masa abinci. Ya zare rigar jikinsa ya bar da dogon wando. Kafin Mufida ta dawo, iskar fanka da ke kusa busa shi har ya jingina da kujera ya fara gyangyaɗi. Mufida na fitowa daga kicin ta ga Amar yana bacci. Ba ta taɓa ganin sa da vest ba, ko dai ya sa shirt ko kuma jallabiya. Ganin sa haka yasa ta ga ya ƙara mata wani uban kwarjini. Da ka gan shi kaga ƙaƙƙarfan namiji, ga gashi kwance a ƙirjinsa, bacci kawai yake abinsa. Mufida na matuƙar tausayin Amar, neman halak akwai wahala. Har ta zo ta ajiye abincin bai buɗe ido ba. A hankali cikin fargaba da tsoro ta je kusa da shi. A hankali ta riƙo hannunsa cikin nata ta ce, "Yaya Ammar, ka tashi kar wuyanka yayi ciwo fa, ga abincin na kawo maka." Dan buɗe idon sai ya mayar ya lumshe, ƙura fuskarsa ido ta, sannan ta kai hannunta za ta taɓa masa gemu. Taraf ya riƙe hannunta ya ce, "Ai ina kallon ki." Dariya ta mai cike da ɗaukar hankali ta ce, "Kana ji na amma ka ki kula ni sai da zan taɓa gemun ka ko? Ka bari in taɓa sau ɗaya mana." Ya ɗan kalle ta ya ce, "A'a, ba yanzu ba." A shagwaɓe ta ce, "Sai yaushe?" "Sai kin girma," ya ba ta amsa. Tura baki tai tana ɗan hararsa, "Ni wallahi na girma tunda baka taɓa goya ni ba. Ko abinci ma da kaina nake ci, ba kai kake bani a baki ba. Ke yanzu na baki abinci a baki sai ki ci? Au me zai hana? Kai ma fa ranar nan na baka a bakin nan ka ci." Ta ƙasa da muryarta daidai kunnensa ta ce, "Kuma da aka ci ba a yi min comment ba. Ya yi daɗi ko akwai abin da zan gyara abinci ba a gaya min ba?" Amma ya ɗan yi murmushi ce, "Ai ni har yanzu ina tunanin anya ke kika dafa, saboda ci kawai nake saboda ina jin yunwa, amma ba dan daɗi ba." Yau ba ƙaramin mamaki Mufida take ba, Ammar yana mata hira kamar a mafarki. Mufida ta riga ta gama gano Ammar a ɗan zaman su, ta gano abubuwan da yake matuƙar so. Duk da magana sai ya ga dama yake yi, amma action ɗinsa in ta yi wani abu ya sa take gane abubuwan da suke burge shi. Mufida ta ce, "To ko za mu shiga kicin ɗin tare? Kin ishe da surutu fa, kuma ni bacci nake ji. Yanzu la'asar fa ta yi, za ka yi bacci." "I, kwanciya zan yi in huta. Abincin fa?" "Sai an jima zan ci. Ɗauko min filo guda biyu a ɗaki." Ba musu ta miƙe ta je ta kawo masa filo. Ya jere filos ɗin ya kalle ta ya ce, "Oya, ga naki nan, kwanta." "Ani ba na jin bacci." "I, kwanta. Na san muddin na kwanta ba za ki bari in yi baccin ba, damuna za ki." Kallonta take yi, sai ka ci wata yarinya 'yar shekara 5 ɗin nan. "Ni gaskiya ya Ammar wanki ne da ni. Zan wanke kayana da bedsheet. Na haɗa su a ɗaki sai kuma in yi bacci bayan ina da aiki." Ya kalle ta ya ce, "Ke ce za ki wanke kaya su fita? Ki yi jiƙa-jiƙa dai. Ba fita za su yi ba." Za ta kuma magana ya janyo ta ya kwantar da ita akan filo ɗin ya ce, "Kar in ƙara jin bakin ki." Dan ya san Mufida ba za ta taɓa bari yana bacci ita kuma idan ta bi ba. Wannan bakin nata ma ya isa ya hana shi bacci. Haka ta kwanta ta yi shiru, shi ma ya kwanta a nasa filo. Babu daɗewa Mufida ta fara ajiyar zuciya, ya ɗauki bacci ya ɗauke ta. Shi kuma ya kasa baccin, ƙamshin man gashinta da turaren jikinta suka kashe masa jiki, amma ya kasa bacci. Bakin gashinta ya zuba ma ido da yake ta sheƙi. Jin ta fara sauke numfashi ne alamun bacci ya sa shi a hankali ya kai hannunsa kanta ya taɓa gashin nata. San bata san yana yi ba, haka ya dinga shafa gashin nata a hankali na wani lokaci. A hankali Amar ya miƙe daga inda yake kwance ya shiga ɗakinta. Ko ina tsaf da shi a ɗakin nata. Durowa ɗinta ya buɗe ya ga kayan da ta naɗe na wanki. Ya sa hannu ya ɗauka ya wuce ta a falo ya fita tsakar gida. A zaman da Mufida na ɗan lokacin nan akwai halayenta da suke matuƙar burge shi. Duk rikicinta da shagwaɓarta tana matuƙar ba shi girma. Dama Ammar mutum ne mai matuƙar son girma. Komai ya bata, komai ƙanƙantarsa ta dinga godiya kenan tana masa addu'a shi da iyayensa. Duk da shi in ta yi abu baya yabawa, amma yana jin daɗin addu'ar da take masa da nuna tausaya masa da take yi. Sai magariba ta buɗe ido, ta juya ta ga babu Ammar a gurin. Ta miƙe ta duba ta ga ya fita ba bai ci abincin ba. Tana fitowa tsakar gida ta ga ya haɗa kayansa da nata ya wanke. Ya wanke na ɗinsa a tsakar gida. Mamaki ne suka Mufida ta je ta yi alwala ta yi sallar magariba sannan Ammar ya shigo gida. Falo ta fito ta same shi ya zuba abincinsa ya fara ci. "Mijina, wanki fa na ga kayi min." Shiru ya mata yana danna remote tare da tauna abincinsa. "Yaya Ammar, ka wanke min kayana, yanzu idan aka zo aka tarar ka min wanki a ce matarka ba ta da imani, ka fita ka nemo abinci sannan ka dawo ka min wanki." Ya ajiye spoon ɗin ya ce, "Ni za a ce ba ni da imani na bar wannan ƴar yarinya tana wanke kayanta. Hatta abin shimfiɗa ma." Ammar ya ce, "Amma yaya Ammar." "Ke yi min shiru, kin ishe da surutu, ga leda can ki ɗauka naki ne." Yi maganar ransa a haɗe don kar ta kuma magana. Ta ɗauko ledar ta duba, popcorn ne a ciki da tarkacen chocolate. Murmushi ta ce, "Na gode baby."
Hararta ya ce saurin cewa, "Ya haƙuri, ashe fa ni ce bebin mijin bebi. Bebin ka ta gode, Allah ya ƙara maka buɗi na alkhairi." "Amin," ya amsa. Sai da ya gama cin abincin ta ce, "Yaya Ammar, dan Allah ka dinga dawowa da rana kana cin abinci, ka daina wuni a rana." Kamar ba zai magana ba sai kuma ya ce, "Idan ban wuni a rana na nemo ba, me zan baki? Me zan kai wasu Abba?" "Allah sarki mijina, gobe insha Allah za a kawo mana gara, sai a ɗebar wasu umma. Mu ma mu samu, sai ka ɗan huta na kwana 2." "Gara kuma? Me yasa za a kawo gara?" "A duk wanda aka aurar a gidanmu baba yana mana gara. Ya bani ya, ya rangwanta min kayan aure, sannan kuma ya bani gara, abin yayi yawa ai. Zan iya baki abinci daidai ƙarfi na, amma ba za a ɗora masa ɗawainiya ba. Hakan tamkar na gaza ne." Ta je jikin Amar ta kwanta a hannunsa ta ce, "Tabbas yayi Amar, ko ƙasa kake ɗauka ka bani zan karɓa in ci ba tare da na yi ƙorafi ba, saboda na san abin da kake da shi zaka bani. Ba gazawa ce ta sa baba yake ba mu gara ba, sai dan sanin cewa maza kuna kashe kuɗi lokacin aure. Dan Allah ya Ammar, kar ka ce a'a ba za ka karɓa ba." Shiru yayi bai ce mata komai ba. Wayar ta ce ta fara ringin. Duk da nake yawo akan sikirin ɗin wayarsa. Ɗagawa ya tare da yin sallama. Suka gaisa sama sama, shi Izza da rashin sa raini, ita kuma Jidda a fusace take da shi. Jidda ta ce, "Idan baka koma ina son ganin ka gobe in Allah ya kai mu." Ammar ya ce, "Zan duba inda lokacin zan zo." Daga nan ya kashe wayarsa. "Yaya Ammar, wace ce wannan? Kin fiye tambaya fa." Yaya Ammar kenan, yanzu laifi ne dan na tambaya? "Yaya ta ce," ya bata amsa a taƙaice. "Amma baka bani mun gaisa ba." Tai magana tana saka popcorn a bakinta. "Za ku gaisa wata ran." Wace ce kuma Fa'iza? "Ƙanwata ce, cousin ɗina ce." Ta gyara kwanciyarta a jikinsa ta ce, "Wadda ta kira ka ranar nan fa da daddare?" "Ke ɗaga ni, ban sani ba, kin fiye tambaya." Murmushi ta yi masa ta ce, "Yayi Ammar kenan. Da ka san abin da mace take ji idan ta ga mijinta da wata mace daban, da baka ce na fiye tambaya ba." Ƙare mata kallo ya cike da rainin hankali ya ce, "Wace ce macen?" Wani irin kallo ta yi masa ta miƙe tsaye har za ta wuce ɗakinta, ta dawo ta bayansa ta sunkuyo da kanta kunnensa. "Kowace mace mace ce, komai girmanta, komai ƙanƙantarta. Tunda ɗaurin kallabin wata yarinyar yana iya zaunar mata da mutum a gida, ai ni ma na kai a ce min mace baby na. Kishin ka ne yasa ni nake abin da nake yi." Ta yi kissing ɗinsa a goshinsa ta ce, "I love you, baby." Ta juya ta tafi ɗakinta yayin da Ammar ya bi bayan Mufida da kallo. Wannan yarinyar me take nufi ne? Ɗaurin kallabinta yake zaunar mata da mutum a gida? To wata ke nufi kenan? Miƙewa ya tafi ɗakinsa kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki. Ya shirin bacci ya kwanta, amma ya kasa baccin. Haka kurum yau yake jin nishaɗi wanda ya rasa na menene. Gaba ɗaya duk inda ya juya ƙamshin turaren Mufida ne ke tashi a jikinsa. Lumshe ido yana tuna yadda ya farka ya ganta a ɗakinsa da yadda ya dinga shafa gashinta kamar kar ya daina. Sosai Ammar ya kasa bacci, ya dinga juyi akan gadon. Sai da ya fito ya sha tea sannan ya koma iya bacci. Yau ma yana baccin safensa ta zo ta tashe shi. "Mijin baby, ka tashi zan yi wanka." Ya buɗe ido ya ce, "Da zaki wanka sai kin zo kin tashe ni? Kai fa kace in zan yi wanka in maka magana ka kai min ruwa. Kace kar in sake shiga maka toilet. Toilet ɗina ba ruwa." Tsaki ya miƙe ya fita tsakar gida ya ɗebo ruwa a bucket ya kai mata toilet. Har da fita ta je gabansa ta juya masa bayanta. "Yauwa mijina ɗan aljanna, Allah ya bar min kai, saura ka zuge min rigata." Ƙara tsuke fuska ya da kamar ya share ta, amma a ransa ya ce, "Bari in zuge mata kar ta zaci wani abu a ranta." Cikin fushi ya kama zip ɗin da nufin ya zuge mata da sauri ya fita. Tana sane ta ƙwala ihu wai ya haɗa da fatarta, kuma ƙarya take yi. Ɗan rikicewa ya ce, "Subhanallah, tsaya in gani, ban sani ba na haɗa da jikinki." Ƙi tsayawa ta ya duba, ta dinga tsalle tana kuka wa ita bayan ta zafi. Amma ya ce, "Yi haƙuri, zuwan ƙarasa zuge miki. Ba ina sane na haɗa da jikinki ba." Fuskar ta har ta fara hawaye, gaba ɗaya Ammar ya ji babu daɗi. Za ta ga kamar yana sane mata. "A'a, ni ba na so, dama tun da na ga ka haɗa rai ba so kake ba ka zuge min da baya, ka zuge min da bayana, ni ƙyale ni in ƙarasa abuna." Ta fara kici-kicin cire rigarta, ai ba shiri ya juya ya bar mata ɗakin. Yana fita ta zauna ta sha dariyarta sannan ta shiga ta wanka. Da ta fito falo ta ƙi kula shi, wa ita lallai haushinsa take ji. Ko hirar ma yau ƙin yi masa ta yi, sai zamanta a kujera tana hura baki. Haka ya gama karyawa yana yi yana kallonta da sassafen nan, maimakon ta karya chocolate take sha, kamar yayi magana amma ya ƙyale ta. Ya gama karyawa ya kalle ta ya ce, "Zan tafi." Ta kalle shi ta ce, "A dawo lafiya." Ta ci gaba da cin popcorn ɗinta. Sabon da amarya in zai fita sai ta raka shi tana masa rangwaɗa tare da addu'a. Yau da bata yi ba sai ya ji babu daɗi. Yana fita kafin ya kunna babur ɗinsa ta tuna masa. "I love you my son. Allah ya tsare man ka, ya albarkaci neman ka, ya wadata ma da halal." Dan murmushi ya tura masa, "Bana so. Ai kina kallo har na fita kika ƙi kula ni."
Tana ganin message ɗinsa ta miƙe tana murna tare da faɗin, "Yaya Ammar, ka zo, yaya Ammar, ka zo hannun kwaila." Kai tsaye gidan Anti Jidda ya nufa don ya je ya ji kiran me take masa haka. Ya sa'a tana nan. Waje suka gaisa, sai wani haɗe rai take. Ammar ya ce, "Kin ce kina nema na, Allah ya sa lafiya." Jidda ta ce, "Ammar kenan, ina fa lafiya? Tun yanzu daga yin auren naka bai je ko ina ba za a fara wulaƙanta mana dangi? Kamar yaya? Ban gane ba, me kike nufi?" To ma sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake muku fatan alkhairi.